Matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance. Diramar matasa, shiri mai dogon zamani. Akwai faɗakarwa sabida 'ya'yan zamani. Shirin yana faɗakarwa salo-salo, launi-launi. Diramar matasa, diramar matasa ce. Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Dirama, diramar matasa.
Matasa.
Ina matasa, ku zo ga diramar matasa.
Matasa.
Akwai nishaɗi a shirin diramar matasa. Diramar matasa ce, diramar matasa ce, ƙungiyar Era Time ce, mutane kuɗin kasance.
Wani alhaji?
Na rufe ki da dukan munafuka. To da kike faɗa me zai yi? Na rufe ki da duka. Wai a ce ka haifi ɗa a cikin ka shi yake maka bakin ciki? Wallahi.
To saurara.
Malam, tsaya ka ji.
Ina jinki. Ina jinki.
Alhajin nan ne Da yake zuwa shine daga zuwa ta wanka mishi mari, wanda ya kawo kuɗin nan muka sai na saya kazan shekaran jiya da kace. Wallahi shi ya zo ya kawo kuɗin, na je na saya kaza muka ci. Fa ya zo malam, ka ji fa yarinya da bakin ciki.
Ai ko da kin gaya min ni na ci shi ya kawo ba zan ci ba. Da kin gaya min ba zan ci ba.
Haba malam.
Domin Maryam ta gaya min ba ta san shi. Dan me za mu yi mata auren dole? Saboda haka ina na akan buƙata, duk wanda tace tana so shi zan aura mata.
Malam.
Dan me za mu yi mata auren dole?
Sai kuma ka
Ke fa kika haifi yarinyar nan a cikin ki.
Malam, ka san akwai ƙuruciya, bai kamata kana dakata abin da take yi ba. Kawai ka ƙyale ta, tana so fa, tana so malam. Wa dai ga arziki ya bari malam, har gida filin gwamnati fa ya ce zai saya mana kuma ya kai ne maka in saka haƙori.
Allah ta'ala zai hore mana, za mu je da kuɗin mu zan biya mana daga ni har ke har ita Maryam din da Allah zai ya sare mu.
A haka a A kullum ba biya ka kuɗin ba ne za mu je maka?
Insha Allah.
A kullum kana yawo da takarda? A kullum a haka ne za mu je maka? Ƙarya kake, ba inda za mu je maka. Eh, a wannan alhaji sai kin aure shi, ko kina so ko ba ki
To bari in gaya miki, saurare ni da kyau da kunnen basira ki fahimce ni. Ni fa har yanzu ina nan akan buƙata. Duk wanda tace tana so shi zan aura mata. Ba zan taɓa sauka daga wannan ra'ayin nawa ba.
To ai shi kenan.
Ita ta kawo min shi kuma shi zan aura mata.
Ai, tun da ka
Ba ruwana da wannan wani.
To bari ka ji in gaya maka.
To.
Ba baka ba, ko mai ka ɗana sai dai ya ɗane ka. Allah sai ta ɗane ka. Aure kuwa abu fashi da Maryam da Alhaji.
To ba zai To ba zai yi
Sai na ɗaura na ɗauka kai, ko kana yaye ko kana mace, sai an ɗaura auren Maryam da Alhaji.
To me kike nufi?
A ca na yi zan Allah ne zai kashe ka.
Kashe ni zaki?
Wallahi ba na san shi, wallahi.
To ita ko kin ji.
Bariki zai tafi da ni da ban san mafita ba sai inna Allah yi. Allah, Allah ka ya mai mana wannan masifa da muke ciki, wannan yanayi da muke ciki na talauci da bakar yunwa da abubuwa ya kitibe ba gaba ba baya. Ubangiji Allah ka kama da abuwa. Da komandan na ya kama ni, ai da wannan komandan ya kama ni gwadan sati 2 a gun yan civil defense suna casata. Domin wannan gidan soja fa zai kai kana ganin su. Wannan komanda na ji labarin tarihin irin aikin da yake, akwai garin da 'yan daba ire-irensa suka damu garin na, amma yanzu ya gyara garin. To Allah, Allah ka mana sassauci. Masu kuɗi, masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa talaka. Yanayin nan fa ke sa mutum ya koma abin da bai niyya yi ba. Ka rasa cin yau, ka rasa na gobe. To wallahi in kaga kayan wani ma ɗauka za ka yi. Kai kai kai, in fa da laifin yan iska da fa laifin hukuma, wallahi tallahi da laifin hukuma. Da hukuma tana ɗiban matasa aiki, ana ba su abin da ya dace, wallahi za a samu sauƙi. Amma an zo wasu mutane kalilan sun haɗe kuɗin ƙasa sun riƙe, sun ban mutane a cikin masifa. Ba dole ma a ringa taɓa kayan mutane ba a samu rashin zaman lafiya da jituwa. Amma an ja ka An ja ka a jika, an baka wannan, an baka wannan. Me zai sa ka je ka taɓa kayan wani in kana da aikin yi? Kullum ka san yadda za ka je ka ci da kanka, ka kawo iya. Komai ya canza a ƙasar nan, babu wani sauƙi sai na Allah. Abinci ya yi tsada, abin da kake siya bara ₦1000 yanzu ya koma 2,500. Fetur tsada, siminti tsada. Na je gonan ma na yi noman, ɗan takin da zan je in ɗiga ya gagara. Na je an ce mun kwanan kamfa akwai na 4,000, akwai na 3,500, 2,500. A ina to da abincin da zaka ci zaka ci ko kuma da abincin da zaka kai a dawa gona? Ana ta kaiwa yake ta kaya ƙwal uba. Allah ka mana sassauci. Amma in ba haka ba, ƙasar nan fa dole fa mu ringa barin garin nan. Ga ba ma garin nan ba, ƙasar nan tamu Najeriya, in dai a haka za mu tafi, to wallahi tallahi yanzu 'yan Nijar ma sun fi mu samun nutsuwa. Wallahi duk maƙotan mu yanzu sun fi mu jin daɗi. Amma ni dan na ba da shawara, ba zan la'anci shugaba ba, domin shugaba zagin sa haramun ne. Ina ba da shawara, ya shugabanni, ku tausaya, ku duba, ku ji tsoron Allah, a tausaya wa mutane, a tausaya talaka. Ana cikin yanayi da garari a rayuwa. Allah ka mana sassauci. Domin gaskiya wannan abu fa ƙwallon yanzu biredi na siya jiya jiya nan, biredi na siya ₦550, yau ina zuwa wani da ce mu ya koma 850. To me za ka ji? Yanayi ya canja, komai ya canja, ba wani sassauci, ba sauƙi, kullum karuwa masifa take yi. Allah, Allah ka mana sassauci. Allah ka.
Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki komanda.
Komanda.
Ai tun da gani ina can ina ɗan exercise ma na ji an ce wai kana kira na, ce to mu da muke gudu kilomita 100 a wajen training, na ce to bari ma yanzu da gudu kaina. Me ke faruwa ranka ya daɗe?
An na ganka ne da gudu, komanda.
Ai kawai mu ai ka san kullum mu a sai exercise muke jikin Ai ne post
Wannan haka yake,
Ka san fa saboda matsalar sarauta.
Eh.
Sai na ji na tuna lokacin da ina kama linzamin doki. Na
To alhamdulillah, ku tanan training ɗin ku yake, mu kuwa dama mu ai ba zan iya ma lissafin training ɗin mu ba, yallaɓai. Ai ba zan lissafi. Na'am.
Caca ta dawo. Abu ya dawo katatan a garin nan, abu ya girmama.
What? Ban gane abu ya dawo ba.
An ce an dawo da caca ta girmama. Suna sa kuɗi maƙudai.
Subhanallah.
Ware ko ni na je na gani.
Ina kai ga?
Na zo na gaya mai martaba.
A garin naka?
Ka yi magani a da, yanzu kuma abu ya dawo.
Wow, wonderful. An dawo da caca da manyan kuɗaɗe a nan garin naka?
Ƙwarai kuwa.
Ina garin kana garin? Duk irin ba ta kashin da na musu da horar da su da azaba da na musu sun kuma dawowa.
Sun dawo.
To abin da nake so da kai, yallaɓai, kwantar da hankali. Dan ka bani 3 days. Kwana 3 kenan. Ba ta Hausa. Ka bani kwana 3. Duk lokacin da ka ji ranar da za mu fito operation, zan haɗa sabon squad. Kada ka fito, kada kai ranar ma kwana 3 kada ka fito fada.
Kwana 3.
Sannan kai announce. Ka san announce ko? To ka sanar. Ka sanar a garin ka. Kada wani ɗaya fito.
Martaba baya jin
Lungu da sako kada yaro ya fito. Za mu ba da some hours. Ana za mu ba da wasu ɗan awanni. In dai kaji ana fiyau fiyau fiyau, to alhaji ne ke fita. Alhaji, saboda ba na so a cikin al'ummar garin ka alhaji Saboda haka mu ne za mu duty da bindigun mu, za mu zo.
Allah ya taimaki komanda. Allah ya taimaki komanda.
Zan waya headquarter. Yawa, za a haɗo mun bataliya guda, za a haɗo mun.
Kuma in ban da abinka komanda.
Na'am.
Harsahi a gari shu shu.
Ai
Ai ka ƙara min da al'ummar gari. Wa zan mulka kenan?
Ga muna training harbi ai.
Mutanen gari sai
Kwantar da hankali garin ka ya daɗe. Ai mu an ba mu training, ko me aka ce ma, ko ɓera ne ko tsinke ne ike nesa ko kuda, amma an gaya mana na mu harbe ina ga wani mutum. Ni mun san wa za mu daga mu sai yan ta'adda ai.
Komanda ya san aikin
Yawwa, amma hisa ba ma so wani mutum ya fito saboda yayin da mu saki ammunition kada ya zo tsautsayi sa ya gifta.
Ƙwarai kuwa.
Mun san mu kowa za muka saita su muka saita, saboda haka komai zai wuce, kwantar da hankali.
Wannan haka yake.
Kai dai doka ta fara daga yau.
Kwana 3 kan kowa ya fito a sanar a gari.
Za a sanar.
Daga yau.
Za a samo san kira a gaya masa.
Za a kawo saboda za a kawo bindigu ba ma ido wannan.
Daga kan aikin nan naka nake so garin nan.
Kakka damu, komanda.
Na gaya maka ni dai ka sanar, saboda ba na so a yi asarar rai. Saboda ba mu san da target din da su ba, ka san shi dan ta'adda mu kullum muna target din su, suna target din mu.
Na gama, za a
Yawa, saboda ka san kana so ka zama za ka kama dan iska, ka zama dan iska, to duk ba abin da ba koyar da mu ba. So saboda haka ka yi wannan ƙoƙarin. Kwana 3 na baya.
Ba matsala, ba matsala.
A sauka lafiya, komanda.
Insha Allah komai zai clear.
Ba matsala, Ba matsala.
Yawa, muna garin. Ba komai insha Allah. Yawa.
Kai fa ka ji. Yanzu in aka karar da gari shu shu, wa zan mulka kenan?
Abin da nake so da kai mai martaba ka gane, idan ya turanci ka daina yawan tambayarsa, saboda zai ɗauke ka a matsayin zai girman ka fa zai ragu a tare da shi.
Ka ci gidan.
Ya kamata idan ya tafi sai ka tambaye ni.
Ka ci gidan.
Saboda mu da ni ma da kake gani, yaƙi da jahilci ake cewa ko me na ɗan taɓa. Idan ka ɗan tambaye ni sai in gaya maka.
A
Ai shi turanci ba girma ba ne mai martaba.
Nan fa a gaba na fa ita so. A'a.
Ya kake haka ne?
To ai mai martaba, abin da baka sani ba shine ba girma bane karatun, mai martaba. Yanzu ba sama kake da ni ba.
Bar magana, ban magana, kai ma na ji neman ga mun.
Allah ya taimake mu, martaba, tuba nake yi.
Ladies and gentlemen, muna yi wa maza da mata barka da wannan lokacin, da fatan kowa ya yi ibada lafiya. To ga gare ku, za ta fashe sallah, Bluetooth da kai da ke, ku zo ku siya idan kuna buƙata. Za ku ina ƙwari ɗan Malians, to ga dama ta Hausa. Idan kuna buƙatar Bluetooth, za ku kira mu a lambar waya 080 84 73 11, 091 63 15 51 61. Daga naku Dauda Bali. Eh mana, a farashin sari a duk inda kake za mu kawo maka shi, duk ina ne. In ka turo mana kuɗi, za mu turo ma 080 84 73 11 27. Eh mana. Ga bugu, ga ƙara, ga riƙon caji, in duk ya haɗa.
Yau za mu yi sabon zance, Dauda Bali na ku. Ga autar mata, burin da nake kyau kula da ni, ba a gaggawa na sam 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 ba giya da ni.
Ga auta nan maza, burin da nake yi kan kula da ni. Ba a gaggawa na san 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 ba ka da ni.
Na san dai baki ya da ni, da ke dai nake gani, yan mata dai a dangare, na baki sarauniyar mata, dan ke ce ke ka cancanta, yan mata dai a dangare, kyakkyawa mai kyan fasali, tako tako a hankali, mu je mun zagaye gari.
Na san so ne rayuwa, kuma shi shi ne garkuwa. Dan saurayi mai kyan fasali, ƙaunar ka nake nazari, da kai ne zan alfahari, auren mu ya zagaye gari, ka taka sannu a hankali, wallahi kana ta burge ni.
Ga autar mata, burin da nake kyau kula da ni, ba a gaggawa na samsam. Dauda Bali na ku, za mu yau sabon zance, daga soyayya sai ƙauna, da ke ce zaɓina.
Eh, daga soyayya sai ya ƙauna, ni ma kai ne zaɓina.
Daga soyayya sai ƙauna, da ke ce zaɓina. Tunaninki nake tawa, abada ba za mu rabe ba. Ƙaunar ki take ruɗa ni, ki sani ba za mu rabe ba. Shi yasa kike burge ni, na sani ba za ki bar ni ba. Farin cikin ki shine nawa, ni ke ce zaɓina, ke kadai zambewa kaina.
Eh, ni kai ne zaɓina, shalele ɗan auta. Daga yau ni ba na barin ka, na baka amana ta. So shine abin na kuma shine ribata. Ni zami yo zance aure sunnar maiki, ya kai ne ɗawi suna.
Burin da nake in ganki samsam ba zan daina ba.
Na gamsu da kai masoyi na, ƙaunar ka ba zan daina ba.
Lalle haka ne yan mata, ni san ki ba zan daina ba, domin ke.
Ba yara wannan. Ya nan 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 hambun nan ne ta da ita. Wallahi in ina mutu gida. A yi ɗin a yi muku na naman. An yi ana a can kuma akwai ɓarayi cikin ya yayi ana ɗa'a mai rajiyar ana ɓahi ɗiran aljanna ya ƙara mai arziki. Nan ne ya niƙa ni nan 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 ɗan kwanaki na yi kuɗi wani ɗan dubu dubu nan a haɓa.
Yanzu a gari sai kaga 'yan iska sun yawa, ga munafukai kashi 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 kashi.
Kai, no.
Kamar yaya?
Zan a iya ana kiran mai ba.
Shiga ina ka ga ka tsaya ka sai ta kalaman ka abu kamar ka dangare ka zauna kana wani wai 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 zo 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 in shiga nan ka in kai mun magana da yaran da zan fuskanta ba na son yarabanci hakan nan ka sai da ni in shiga nan. Ai ni in gaya maka da kake ji da gani, ni na karanta ɗaya da ni aka karanta biyu, ba za ni ko ina ba. In so kake in je ka kirgo min in ji demus.
A wani kuɗi uwan kuɗi ya kuɗi. Haɗa hano gurin. Kayan ƙaƙƙaran ƙunƙa ya yanke yau.
Ni talauci na ba zai yanke ba, amma tun da ka ce haka ni ba matsiyaci ba ne. Ka gani ba talaka ba ne da uwar kuɗi na. Bari ka je in gaya maka, ni na tashi a cikin kuɗi, na rarrafe a cikin kuɗi, na duba kuɗi, kuɗi i duba ni, don haka ne ba a yi min wannan harkar ta talauci.
Nan na ina mun mai ba.
Kai ka san suwai ba, suwai ba ta san ka, amma ni da kake ji da gani nan ga baki ɗaya na, ni na fi so ma dai ka fita daga cikin wannan shirin da kake ciki, ka fito a cikin musulmin ka ba a kiristan ba.
Annan awawa nono.
Eh.
Wai kai ne mai waɗin
Haka ne, haka ne. Daman ai daman annabi ya faɗa, kuma jama'a ma sun faɗa, duk sun yi kwaikwayo da wannan abun. Ai yanzu kai photocopy ne, kuma ba za a saurari zancen ka ba. Kawai yare ɗaya nake ganewa, ka ɗebo tumus ka bani lala kamar na higa teburin yan caca kawai. Amma a haka ka fito a kadangaren ka ce wani wai kai zo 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 in tafi in je ina. Hankali na a kwance iki mai nutsuwa, ga ka kayi cif da cif, mai ido ɗaya ya leƙo shan tuwiti an karya daidai gaba. A da ka taka ji wai me za ka zaro ne? Wa ya gaya maka ni matsiyaci ne? Da uwar kuɗi na, da mu aka lala, da mu aka ƙirga ɗaya, da mu za a ƙirga biyu, mu muka yi rubutun, da mu za a karanta. Hakan nan me za ka bani? Kawai ka rabu da ni in ƙara gaba.
Kai, faɗa da mai kuɗi ba
Faɗa da mai kuɗi ba wasa. Ni ani na ga wasan, ka kallaci takalmin ka tun daga sama har ƙasa da wannan jaddara hular da ka taye kaman ngwaɗa ta ga ka kamar ana kana neman sadaka. Ni ba tallafi nake nema ba, aikin gwamnati nake yi, bare ka ce zuwa ne in ci maka mutunci kuɗi. Ni na ga kuɗi muka ido biyu da kuɗi.
Faɗa. Zan iya tsawa a ɗaure ka a wurin nan.
Ni na ga bindiga, na ga kuma ba ko magazin ne kai, ba tsoro nake ji ba. Bari dai ka kan tafiya ta. To kai dan kai ma zancen fararen wunduna, ban ji tsoron bakin windo ba ma sai farin windo. Dan haka ni bari ma ka kan tafiya ta, ka dakaci dawowa. To sai na wai.
Wawa ɗan ɗan a har wa an yi a wani ai ɗan ƙauye ne ma wannan, wallahi ɗan ƙauye ne ma. Wallahi wallahi ni yanzu ma na wuce ɗan ƙauye. Ina da uwan kuɗi na a naɗi ya mani ya ne ya bani. Haba, ai Allah ƙara wa alai ɗaukaka. Ya naɗa ya ɗan iyayenta na mahaifa, ya ɗan iyayenta. Wannan yanayin ɗan ƙuyan ma ɗan ma wannan Allah. Ya Amma ya kawo an tuna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Wai Maryam tana nan?
Amu wa alaikum salam.
Wai Maryam tana nan?
Wa yake sallama da ita?
Wani ne Alhaji suka zo da mota a waje.
Alhaji? Ka ce ga ta na zuwa. Eh, ka ce ga ta na fitowa. Maryam!
To shi kenan.
To fito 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 ta samu. Eh, fito. Maryam! Fito da sauri mana. Maza ɗauko mayafi. Alhaji ne ya zo.
Waye ne?
Alhaji ne ya zo. Maza maza don Allah ki sauri. Ayo Allah. Ki yi da jiki mana Maryam, kar ya gaji da tsayuwa. Maryam.
Wani Alhaji ne wannan?
Alhaji ne. Kike Alhaji ne. Eh, Allah sarki Maryam tawa. Eh.
Gida. Wallahi Maryam, na sha wahala kafin in zo in same ni nan ƙauyen nan. Tun da kika ce ƙauyen Tsibiri, to da kika je aka ce a nan kike, wallahi ne tafiya kafin in zo nan, don motar ma a baya muka bari. Wallahi tun da kika je ƙauyen nan na ganki, wallahi ne kin kwanta a zuciyata, wallahi so nake in aure ki. Matsalar kuɗi ce, matsalar komai, ba ki da matsala. Maryama, Maryama a dangane.
Allah. Wallahi Ya ba ki haɗin kai. Ki tsaya ki saurare ni. Babban mutum ne.
To ka gani
nan ba inda ba in ki.
Ya na ga kina ɓata rai ne, sai ka ce kin yi me zan ce ne.
Ai kai nan zuwa nan ni ma na kai kenan. To wallahi ba za ka jin gaya maka ba na son ka, kuma zan taɓa son ka ba wallahi. Na rantsa da Allah, ni ina da wanda nake so kuma shi zan aura.
Haba Maryam, ina yaban ki sallah kuma haba Maryam. Yanzu ni kamar ni in zo in ce ina son ki, ai bai kamata ki gaya
Kai din banza, kai din wafi, me zan yi da kai? Na ce maka kar ka ƙara zuwa ma, kar ka ma ƙara zuwa ne mana. Ina ma wanda nake so, wanda ya fi komai da komai. Kai kuɗi kawai za ka nuna masa kuɗi, kuma me ake da kuɗi? Soyayya ake nema ba kuɗi ba. Aikin ba.
Maryam. Maryam.
Maryam.
Maryam.
Yar Maryam, Maryam. An dawo?
Ni wallahi mama ba na son wannan mutumin.
Wayyo Allah, Maryam, za ki kashe ni. Maryam, Alhaji ne fa.
To Alhaji, ni ba ga ina da wanda nake so ba mama, ni ba na son shi wallahi.
Haba Maryam, Haba Maryam, ƴar Maryam. Haba wannan Da.
Wannan mai ma rashin mutunci.
Ladies and gentlemen, muna yi wa maza da mata barkanku da wannan lokacin, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya masoyanmu. To don Allah dan Annabi a yi haƙuri, duba da yanayi da ramin matasa an ɗan samu tsoko ba mu da wuri ba. To don Allah dan Annabi ku yi haƙuri, amma yanzu mun dawo, kuma dawo da muka yi mun dawo muku da salo iri-iri, launi-launi. Ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a channel nan mai suna Dauda Bali TV. Ku yi mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode masoyanmu. Daga ni naku Dauda Bali, amma fa ina ƙara ba ku haƙuri, ina ƙara ba ku haƙuri, amma yanzu mun dawo, mun dawo kuma mun dawo da salo iri-iri. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar talla ko wani abu, ya biyo mu, ga lambar wayar mu nan za a yi masa. Sannan mu ba masu ƙarfi ba ne, muna buƙatar taimako wanda za su iya tallafa mana a wannan lamarin. Yau muna buƙatar taimako, in kin ga ki tallafa mana ko ka ga ka tallafa mana, to ƙofa buɗe take. Yauwa, duk wanda ya taimaka mana Allah zai taimake shi. Mun gode, mun gode. Ku ci gaba da biyo mu fa, saboda drama tana gaba. Kawai ku biyo mu ku dinga kallon, za ku ga inda ake drama, dramomi sosai.